Masu aikin ceto sun kawo ƙarshen aikin neman mutanen da suka tsira bayan rugujewar wani gini a birnin Legas na Najeriya. An tabbatar da mutuwar mutane 11. Jiya ne benen mai hawa huɗu ya ruguje. Tun 2017 ne hukuma ta ce ginin na da haɗarin zama. To amma mai shi ya yi biris da umarnin ya rushe shi. Mahukuntan Lagos ɗin sun ce za su ƙaddamar da bincike. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Cikin kaduwa amma tare da nasarar kasancewa da rai. Waɗannan su ne wasu daga cikin waɗanda lamarin ya shafa da aka ceto daga cikin ɓaraguzai a ranar Laraba. 'Yan kallo da yawa na jira a tsantsance don samun labarin na kusa da su. Leonard Ekweze na ɗaya daga cikin waɗanda suka auna arziki. Diyarsa na samun magani a asibiti.
I don't know where to start.
Ban san daga inda zan soma ba, ina cikin murna. A gare ni ganin ɗiyata wadda ta bar gida cikin ƙoshin lafiya, kawai kwatsam wannan abu ya faru. Sai godiyar Allah.
A wurin da ginin ya rafta, mazauna wurin na neman amsa. Wannan makociyar ta ce ginin an keɓe shi domin rushe shi har sau uku. An fesa mashi jan fenti, to amma mai shi ya yi fenti a saman shi.
Ya ce zai gyara gidan lokacin da dukkanin filastarsa ta zube maimakon yin ta daki-daki. Ya zo nan a lokacin da ginin ya faɗi, ya yi ƙoƙarin tserewa. Mutane suka cafke shi, amma sai ya arce daga bisani.
Hukumomi sun ce kamata ya al'umma ta nuna damuwarsu gare su tun farko.
Za ku iya shirya kanku a matsayin al'umma domin tilastawa gwamnati ta ɗauki mataki. Ban san lokacin da aka saka wa ginin jan fenti ba, saboda ba aikina ne ba, to amma an bani wannan bayanin. Na kuma miƙa shi ga mutanen da ke kula da gine-gine.
Mazauna wurin sun ce wasu gine-gine a yankin ma sun nuna alamun rauni. Kamar yadda hukumar kula da gine-gine ta jiha ta ce, kashi 90 cikin 100 na gine-gine a Legas an gina su ne ba tare da izini ba. Gwamnati ta ce za a gudanar da wani bincike kuma waɗanda aka samu da laifi za a gurfanar da su. To amma mutane da yawa a nan na shakkun cewar wannan ibtila'i na baya-bayan nan ba zai haddasa wani sauyi mai fa'ida ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Kamfanin Boeing ya ce ya yarda da matakin hukumar sa ido kan jiragen sama Amurka da dakatar da tashin dukan jiragen sa samfarin 737 Max a duniya baki ɗaya. Hakan ya biyo bayan kalaman shugaba Donald Trump, inda ya ce akwai ayat tambaya bayan mummunan haɗarin irin wannan jirgin na baya-bayan nan. Ran Lahadi ne jirgin kamfanin Ethiopian Airlines ya faɗo jim kaɗan bayan tashinsa. Dukan mutane 157 da ke cikinsa sun hallaka. An kai na'urorin naɗar bayanan jirgin birnin Paris don yin nazari. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
A ranar Laraba, wurin da hadarin ya faru a Ethiopia ya kasance wani wurin makoki na ƙasa da ƙasa. Fasinjoji da ma'aikata daga ƙasashe 35 suka mutu a lokacin da jirgin ya faɗi a wannan fili ranar Lahadi. Yankin arewacin Amurka ya kasance ɗaya daga cikin wuraren da har yanzu aka bar jirgin samfurin Boeing 737 Max yana tashi. Hukumomin sufurin jiragen sama a nan sun bijirewa bukatun masu sa ido kan kiyayewa da haɗurra a ƙasashe fiye da 40 na hana tashin jiragen. To amma Donald Trump ya sauya ra'ayi.
Za mu bayar da umarnin gaggawa na hana amfani da dukkanin jiragen Boeing 737 Max 8 da ma 737 Max 9. Kariyar jama'ar Amurka da kuma dukkanin jama'a shine babban abin damuwarmu.
Wani jirgin na Boeing 737 Max ya faɗa irin wannan yanayi a cikin watan Oktoba a tekun Indonesia, inda ya hallaka mutane 189. Ƙasar Canada ta ce akwai sabuwar shaida da ke nuna yiwuwar alaƙa tsakanin haɗurran biyu, yayin da ta bayyana ajiye nata jiragen.
This is new information.
Wannan sabon bayani ne da muka samu, sannan muka tantance shi da safiyar nan daga sahihin tauraron ɗan adam da ke bin diddigin bayanai da ke nuna yiwuwar haɗarin iri ɗaya ne da na jirgin saman kamfanin Lion, ko da yake ba a tabbatar ba.
Bayan duba sabuwar shaida da aka samu a wurin da hadarin ya faru a ranar Laraba, hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Amurka ta yanke tata shawarar. Ta gano haɗurran biyu na da kamanni iri ɗaya. Hana tashin jiragen ya shafi David da ɗiyar Samadi, ɗan da ya kamata su tashi daga birnin New York zuwa Edinburgh a daren ranar Laraba.
Ina jin cewar babu shakka shawara ce mai kyau ta ajiye jiragen da muguwar rawa gara ƙin tashi, to amma ina ga ya kamata su shaida wa fasinjojinsu idan an soke tashin jiragensu.
Yayin da wannan jirgin 737 Max ya sauka a babban birnin Amurka daren Laraba, Boeing ya ce yana cike da ƙwarin gwiwa game da kariyar lafiyar jirginsa.
To amma daga ɗimbin gargaɗi yana bayar da shawara a ko'ina a cikin faɗin duniya a ajiye baki ɗaya samfarin jirgin ya zuwa wani ɗan lokaci.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Majalisar Dokokin Birtaniya ta kaɗa ƙuri'a amincewa da Prime Minister Theresa May ta nemi Tarayyar Turai ta ɗage lokacin hicewar ƙasar daga cikin ƙungiyar. 'Yan majalisa 412 ne suka yi na'am da hakan, yayin da 202 suka nuna adawa. Hakan na nihin watakila Birtaniyar ba za ta bar tarayyar ran 29 ga wannan watan ba, kamar yadda aka tsara tun farko. Sabon Firaministan Algeria Noureddine Bedoui ya ce zai kafa gwamnatin ƙwararru wadda a cikin takaitaccen lokaci za ta yi aiki don kawo sauyin siyasa bayan an kwashe makonni ana zanga-zanga kan tituna. Ya ce gwamnatin za ta haɗa da matasan da suka jagoranci zanga-zanga kwanan nan. To amma in ji 'yan gwagwarmaya ba za su yi sassauci ba tukuna. A da tsibirin Zanzibar na Tanzania shine kan gaba a duniya wajen noma karamfani. To amma noman ya ja da baya tun shekarun 1980 saboda faɗuwar farashin karamfanin. Tun lokacin ne mazauna tsibirin suka mai da hankalinsu ga yawon buɗe ido, wanda yanzu ke samar da kashi 70 cikin 100 na kuɗaɗen shigarsu. Kamar yadda za ku gani a wannan rahoton na Halima Umar Sale, kayan yajin suna daga cikin abubuwan da suka fi ɗauka hankalin 'yan yawon shakatawar.
'Yan yawon buɗe ido daga sassa daban-daban na duniya na zuwa Zanzibar saboda kyawun wurin, amma kuma don su ɗanɗana kayan yajin da ake samu a wurin, da kuma kayan shafe-shafe da mai da abinci. Duk inda ka juya za ka ji ƙanshin tattasai da kanamfari da sauransu. Ana yi wa Zanzibar ɗin laƙani da tsibirin kayan yaji ne, saboda a tarihi yankin ya yi suna sosai wajen noma kayayyakin yaji da kuma sayar da su ga ƙasashen waje. Tattalin arzikinta ya ta'allaka a kan kasuwancin kanamfari. To amma an sami sauyi a shekarun 1980 yayin da farashinsa ya faɗi a duniya. Mr. Abed, wani manomi, na karɓar baƙi kusan 20 a kowace rana. Bayan sun biya shi kuɗi yana zazzagayawa da su a gonarsa don sanin asalin kowane yaji da yadda ake amfani da shi.
Wannan ita ce sarauniyar kayan yaji. Bari ma in yanka ta ki gani.
Abin da ban sha'awa, ban taɓa ganin cittar aho irin haka ba.
Eh, saboda wannan ɗanya ce, dole sai an shanya ta a rana.
Ribar da ake samu daga cinikin kayan yaji a Zanzibar na taimakawa tattalin arzikin yankin. Duk da cewa tsibirin baya fitar da ɗimbin yaji zuwa waje kamar a lokutan baya, har yanzu kasuwancinsa na da mahimmanci matuƙa a Zanzibar ɗin.